الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya tara mu a wannan lokaci daidai irin wannan sa'a mai albarka tare da 'yan uwa domin mu kalli juna, mu ji daɗin jalsa tare da juna saboda soyayya dan Allah, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa babu wasu mutane waɗanda suka haɗu suka yi soyayya dan girman zatin Allah face wannan suna ƙarƙashin inuwa al'arshi ran da ba wata inuwa sai ita, almutahabbani fillah fi zilla yawma la zilla illa zilluhu. To saboda haka wannan soyayya ce, alhamdulillah, kuma mun gode wa Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana zaɓi muka zama 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɗariƙa wacce take mafi falala, mafi alkhairi, wanda Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda yana cewa zahaba ma'urun nasi majjanan illa ashabu salatul fatihi lima ughliq. Cewa rayuwar mutane duka ta tafi a haka in dai ba waɗanda suke ma'abota riƙe salatul fatihi ba. Saboda haka mun gode wa Allah da Allah ya mana riƙo da wannan salati da wannan tafiya mai girma, ɗariƙa wadda take ta zikirin Allah da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da istighfari, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa, yana cewa hal dinu ghairu zikri wa sunnati allati anil Mustafa sahad fatilka dawa'i. Yace ai addinin Allah ba wani abu ba ne daga Alqur'ani sai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma waɗannan zikiran na istighfari, salatin manzon Allah da la ilaha illallah. Amma yana cewa duk ɗariƙan nan in ka kalla babu komai a cikinta, babu ambaton wani shehi, fa ma fihi zikiru shehi aw zikiru ghairihi fa wirdi li da'il abdu ainu dawa'i. Wannan wuridi zai wa bawa gyaran zuciya, zai warke masa larurar zuciya, saboda duk zuciyar da ta zamanto ba ta zikiri, ba ta istighfari, to akwai matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da muqamin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, wanda babu matar ku aula ne, amma yana cewa wa inni la yaghanu ala qalbi hatta astaghfirullah 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Suraka istighfarin nan falalansa ta isa, salatin manzo Allah dama ba magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganganu wanda ga sunan burjik wanda ya faɗi matsayin masu salati. Haka zalika kuma dama zikiri, to da an zo kuma ne shikenan habarar Ubangiji ne. Shine bayan Allah suke cewa ayi tahalli, ayi tahalli, sai kuma ayi tajalli gaba ɗaya. In an yi wanka sai ayi kwalliya, sai kuma a shiga fada. Zaka an yi wanka, istighfari, an yi kwalliya da salatin manzon Allah, to kuma da Allah la ilaha illallah an kuma sauka fadar Allah gaba ɗaya. Saboda haka alhamdulillah Allah ya ka ajiye mu a wannan ɗariƙa, kuma Allah ya sa mu a cikin hannun jagorori, musamman wannan babban khalifa na ɗariƙa Shehu Tijjani, kuma babban khalifan Shehu Tijjani, Maulan Sheikhul Islam Shehu Ibrahim, wanda shine Allah ya ba mu shi a matsayin jagoran mu wanda zai sadar da mu da Shehu Tijjani. Shi ko Shehu Tijjani dama ɗariƙan nan a hannunsa manzon Allah ya danƙa ta. Annabi ya ce Shehu Tijjani, ya Ahmad Tijjani, utruk anka jami'il mashayikhi wa jami'il awradi wal asma'i, ana shaykhuka wa murabbika wa kafiluka, kun kun bi tariqati. Ya Shehu Tijjani, ka aje duka waɗansu shehunai da zikiransu da warudansu, riƙe wannan ɗariƙar ta wace, in ji Shehu Tijjani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka alhamdulillah, sannan kuma Allah ya sa muka zama almajirai wanda suke bin gwadaban Maulana Musa ibn Faidati, shine Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi kuma maganganunsa da aikace aikacensa shaida ne a duniya cewa in dai annabi mutum yake bi, manzon Allah yake nema, to in ya samu wannan jagora sai ya gode wa Allah. Domin ya ce duk lokacin da ka gani, ya ce to ka sani ina tafiya a cikin gwadabin manzon Allah. In duniya yau za ta sauka gaba ɗaya, ya ce to ni ba zan sauka daga gwadabin manzon Allah ba. Fa in hada an nahjar rasuli fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa Hamidu, asira gharamin la azalu mutayyaman, wa an nahji khairil khalqi lastu ahidu, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu. A wajen ruƙonsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ko da duniya za ta ki bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ni wallahi sai na bi manzon Allah. Yace zai zamanto in Annabi ya daga sawu sai in aji, ma'ana duk aikin da Annabi yayi to zaka same ni akai, amma in Annabi ya tsaya, aikin da Annabi bai ba, ni Shehu Ibrahim ba za ka gani na yi ba. Shi sa kaga duk malaman da suka san shi a duniya suka yadda wannan jagora ne na addinin musulunci, jagora ne na sunnar Manzon Allah, Ya ishe mu Shehu Ibrahim in ka kalli duniya, irin thakafarsa da wayewarsa da addini da rayuwa gaba ɗaya. Yana cewa thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al Hashimi wa fadluhu. Yace wannan Shehu Ibrahim ɗin nan Allah ya masa sakafa. Ka duba ka ga lajna lajna ta addinin Musulunci wanda Maulana Shehu Ibrahim ya je ya kakkafa, wanda ƙarshe har Rabitatul Alamil Islamin nan da shawarar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu aka kafa ta. Ka duba ka ga rabiɗoɗi da lajnat wanda ya kafa a Karachi, a Misra, a Jazair, a ga wurare nan da yawa wanda Shehu ya je kafa rabiɗoɗi na addinin Musulunci. Saboda me? Yace musulmai su zo mu haɗu. Shehu ya ce bani da wani manufa na araba kan al'ummar manzo Allah. Haka ya ce, uzilu khilafan baina qaumi Muhammadin wa yarbudna tauhid min kulli mawdu'i. Yace ni Shehu Ibrahim a zo a ce wani yana kan, a'a, ni in dai mun haɗu muna la ilaha illallah ta haɗa mu, in ji Shehu. Yace saboda me? Fanamshi ala nahjil amin sawiyatan, mu muna bin gwadaben manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musharaka, yayi tarayya da mutane daban-daban, wanda in dai har ba Allah aka sabawa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa da mutane daban-daban wanda wasu ba addini ɗaya ba, ba musulmai ba ne, amma manzon sallallahu alaihi wasallam yayi musharaka da su na mu'amala. Balle kuma ka zo kai mu'amala ta dan adam da dan adam. To saboda haka zaka samu Shehu Ibrahim yayi mu'amala da dan adam da dan adam din da har sai ka ga shugabannin duniya suna bin Shehu saboda kallon koyi da suke na wayewar Shehu. Ka kalli Shehu, wanda suka bi shi ba musulmai ba, shugabanni. Ka duba Kwame Nkrumah, wanda har Shehu yana addu'a fa najjini wa najjili qawami najisuni sai ka ba a qawami. Yace Allah ka tseratar da ni, ka tseratar mun da wannan bawan Allah. Yace saboda me? Saboda irin yadda yake so na, yake son sha'awar aiki na. Allah ka bashi addini, ya musulunta, ya zama musulmi. Ka duba ka ga ƙasashen duniya, ka duba ka ga China, Shehu radiyallahu anhu ya sauka a can bi Beirut an Hussina bi sharqi khadiman rasul ilahi al-arshi wa huwa ta'ala. Ka duba ya tafi Karachi, bi haka laftu ahla mawaddati hum nasaru dinan nabiyyi fi'ala qad tasamu bil habli habli Muhammadin. Ai an tambaye Shehu, mutanen Karacin nan yan Tijjaniya ne? Shehu shi a ya ce qad tasamu bil habli habli Muhammadin. Su sun yi riko da igiyar manzon Allah, suna son annabi, suna riko da sunnar manzon Allah. Kibaran wa atfalan, nisan wa rijala, da matansu da mazansu da yaransu da manyansu, duka gaba ɗaya sun yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har dai ya kai na cewa alautul bihar zakirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala. Na hau manyan tekuna, jiragen ruwa, na hau jiragen sama, na hau jirgin ƙasa. Yace wai dan menene nake wannan? Alautul qura wal mudna bal hal jibala, na je garuruwan da suke wato bayan duwatsu, zaka ɗauka kamar ba ɗan adam a wajen. Yace shi amma ya ce na je wajen, me yasa nake wannan? Arumu da labari, neman yardar Allah nake yi, li nusrati dinihi, dan na taimaki addinin Allah, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ubrizu lil jilil jadidi misala, in nuna wa 'yan baya misalin yadda na yi kuma su ma su yi. Alhamdulillah, yau mu ne magabata sun tafi, yau mu ne 'yan baya. Don haka idan matashi yana da'awan ɗariƙa, yana da'awan faila, amma aka same ka ka sauka daga aikin shehu, ka sauka daga gwadaban shehu, kuma shehu ce wa ubrizu lil jilil jadidi misala, in nuna wa 'yan baya misali, kuma baka yi aikin shehu ba, to ina misali? Ka zama ba misalin da shehu yake magana da kai ba, to kaga baka ciki kenan, kaga baka ciki. To dole ne mu zo mu riƙe wannan, mu tabbata a wannan. Kaga shehu inda ya aiki a cikin addinin Musulunci wajen musuluntar da mutane, wanda ya je kabilun da zaka ji ma a duniya wannan kabilun wani irin kabilu ne. Ya ce walhum Hausa wa ahlu Zarma kaza da Gombal khairu fihim, amma wa za an ja'ani Yoruba kaza ka Mushi wa Wangara wa ja'ani Manfurshi kaza ka Kotokolli wa Farfara a tau kaza ka Gwanja wa min al-Faudi rawau faidi rawau wa qaumu Gurma wa Busanga wa Fula gawo wa wala aka zu anniya wila gurin shi ja'u wa kushashi wa lubi bargo da gati fa abalu nasabi basa ra'adara fatil qaba'ilu. Sai ce saqahumul qatmu tijanul qailu. Yace iktalafat asluhum, harsunan su ya saba daban-daban, amma wal aqdu muttahidun li rabbil hamdu, amma aqidan su gaba ɗaya dukkan su musulmi ne, dukkan su mun ba su Allah. Kuma wa dakhalal afwaju fi dariqa, muka shigar da su kuma ɗariƙar Shehu Tijjani, saboda aikin da zai riƙe musu addinin Musulunci shine istighfari, salati da la ilaha illallah. Saboda haka wannan nasiha ce ila ikhwani, faltumsiku tariqat Tijani, tariqa mahadul fadli war ridwani, usisa bi sunnati wal furqani. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.